Sarauniya Minan TV, tashar zamani, tashar
Fairuz ɗan Abadi, ɗan Libyana, jikan Buba, ɗan ƙasar Bulama ne.
Satin da ya wuce mun tsaya daidai inda sarkin magani ya ɗebo kayan maganinsa ya zo ɗakin baiwa. Sayyara tana zaune, Raze yana tsaye, sa'an nan baiwa tana zaune suna kallon ikon Allah. Haka sarkin magani ya durƙusa ya buɗe wata jaka mai kama da fata. Ya buɗe ta ya ɗauko ƙullin magani guda biyu ya aje a gefensa. Haka ya ce a ba shi ruwa a ɗan ƙaramin ƙoƙo, kawo mai ruwan ke da wahala. Sai ya buɗe wannan ƙullin magani guda ɗaya, ya ɗebo wani garin magani ya zuba a ciki. Ya sa da babban ɗan yatsansa na tsakiya ya juya maganin nan, ya juya maganin nan. Sannan ya sa hannunsa na hagu ya tallafo ƙeyar Fairuz ya ɗago shi, ya buɗe bakinsa ya ɗura mai wannan magani. Bayan ya ɗura mai wannan magani, Fairuz ya yi wani gwauron numfashi a take, sai ga wani gudan jini yana zuba daga bakinsa. Sai ya mai da shi ya kwantar da shi. Sannan ya buɗe ɗaya ƙullin maganin, ya ɗebo wani garin magani ya ce a kawo mai ɗan ƙaramin man shanu. Aka kawo mai ya haɗa da wannan maganin ya sa babban ɗan yatsansa na tsakiya ya juya maganin nan. Sa'an nan ya ɗaga wuyan Fairuz ya dinga shafa mai wannan maganin sai da ya tabbatar da ko'ina ya samu wannan maganin. Sai ya ƙara buɗe jakarsa ya ɗauko wani tsumma mai kama da kalar atamfa-atamfa ya kama wuyan Fairuz ya ɗaure. Sannan ya ɗauko wani ruwa ya yayyafa a wuyansa. Ya ce, ranki ya daɗe Sayyara, ya ke 'yar sarki. Na riga na kammala aikina kuma ina mai tabbatar miki da cewa wannan yaro zai tashi. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Ina so ku ɗan bani lokaci, daga nan zuwa kwana 2 zan dawo. Duk kuma abin da kuka gani saɓanin haka sai a kira ni. Ranki ya daɗe, na kammala aikina. Sarkin magani haka ya ɗauki jakarsa ya rataya. Sayyara ta ce,
To shi ke nan, na gode. Idan da buƙatar wani abu kuma sai in sa a kira ka.
Fairuz ɗan Abadi, ɗan Libyana, jikan Buba, ɗan ƙasar Bulama ne. Kashe gari Sayyara ba ta tsaya a ko'ina ba sai a ɗakin baiwa. Tana zuwa ta ce wa baiwa,
Baiwa, ya kika ga jikin yaron?
Baiwa ta ce,
Jikinsa lafiya ƙalau, don na ga hannuwansa ma yana motsa su da ƙafafuwansa.
Sayyara hankalinta ya kwanta, ta ji wani farin ciki ya turnuƙe ta, saboda burinta tunaninta a koda yaushe wannan yaro ya tashi. Ba a daɗe ba sai ga sarkin magani ya shigo. Yana shigowa ya ce, ranki ya daɗe, ya ke Sayyara 'yar sarki, ina tafiya ne da umarninki, shigowa da umarninki, amma yaya aka ga jikin yaron? Sayyara ta ce,
A jiki ya yi sauƙi sosai, don gashi nan ma duk yana motsi da jikinsa ma duk yana motsa su.
Sarkin magani ya ce, na gaya miki ki kwantar da hankalinki, wannan ba wani abu ba ne. Sarkin magani ya buɗe jakarsa ya ɗauko wani abu ya ƙara shafawa a wuyan Fairuz. Ya ce, ni na tafi ba zan dawo ba sai nan da kwana 3, amma kafin kwana 3 nan da izinin girman wancan dutsen za ku ga abin mamaki, kuma duk abin da aka gani sai a sanar da ni da gaggawa. Haka sarkin magani ya tattara kayansa ya juya ya yi tafiyarsa. Yana fita ƙofar gida Sayyara ta sa aka kirawo shi. Sarkin magani yana zuwa ya ce, ranki ya daɗe, na ji kira bayan na fita.
Ta ce, eh, ina so in tabbatar ma da cewar haƙiƙa ka kusa ‘yantuwa, kuma ka gaya min duk abin da kake so, ni kuma na alƙawarin zan yi ma. Tabbas na ga yaron nan alamun sauƙi yana bayyana a tare da shi.
Sarkin magani ya ce, ki kwantar da hankalinki, ni ba na da buƙatar komai. Kin san Hausawa suna cewa zo mu ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Wannan albishir ɗin da kika yi ma shi kaɗai wani abin alfahari ne a rayuwata wanda babu wanda ya taɓa gaya min wannan kalmar face ke. To ko babu komai, ko haka bata kasance ba, ina godiya kuma ina mai biyayya a gare ki. Sarkin magani ya juya ya ci gaba da tafiya. Bayan kwana 3, Sayyara ta zo gidan baiwa. Shigowar ta ke da wuya sai ta tadda Fairuz idansa a buɗe, ga hannuwa ga ƙafafuwa duk suna motsi. Sai dai ya kalli gefe, ya kalli gefe, ya kalli kudu, ya kalli arewa, ya kalli gabas, ya kalli yamma. Baya magana ba in ba mm. Tana shigowa farin ciki ya turnike ta. Ta ce wa baiwa,
Lallai yau ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba, amma ya yi magana.
Baiwa ta ce,
Bai magana ba, amma na yi ƙoƙarin in yi mai abin da zai magana, bai magana ba. Ina ganin dai kin har yanzu da sauran ciwo.
Sayyara tana tsaye tana kansa. Kafin minti 5 sai ga sarkin magani ya shigo. Sarkin magani yana shigowa ya tsaya ya tadda su a tsaye, ga Sayyara tana tsaye akan Fairuz, baiwa tana durƙushe akan Fairuz, sannan Raza yana tsaye. Haka sarkin magani ya durƙusa, ya buɗe jakarsa ya ƙara ɗauko wani magani, ya ce a kama ruwa a ƙoƙo, a kama ruwa a ƙoƙo. Ya ɗauko wannan magani ya zuba ya kaɗa, sannan ya miƙa baiwa ya ce ta bashi.
Sarauniya Milan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Fairuz ɗan Abadi, ɗan Libyana, jikan Buba, ɗan ƙasar Bulama ne.
Haka baiwa ta anshi magani ta miƙa wa Fairuz. Fairuz bai iya cewa komai ba, kuma bai iya ɗaga hannunsa ba, sai dai ya bi ta da kallo. Sarkin magani ya ce gabansa za ki je ki durƙusa ki tallafa wuyansa, sa'an nan ki ba shi wannan magani ya sha. Haka baiwa ta cika wannan umarni ta yi. Fairuz ya rufe bakinsa kuma ya ƙi miƙa hannunsa, nuna alamun baya son magani. Sarkin magani ya ce a ba wa Raza ya bashi, mai bi shi zai iya ansa ya sha. Haka Raza ya anshi wannan magani ya durƙusa a gaban Fairuz ya miƙa mai. Fairuz bai ansa ba. Haka ya yi ƙoƙarin ya bashi wannan magani ta bakinsa, ya rufe bakinsa gam ya datse haƙoransa ya ƙi shan wannan magani. Sarkin magani ya ce, ku bani wannan maganin tunda ba za ku iya bashi sha ba. Haka sarkin magani ya durƙusa a gaban Fairuz ya ce, in ga wannan maganin ka sha, magani ne wanda zai taimaka ma kuma wanda zai ƙara ma lafiya. Fairuz ko kallonsa bai ba. Sarkin magani ya miƙa wa Sayyara magani ya ce, Sayyara ungo bashi. Sayyara ta durƙusa a gaban Fairuz ta miƙa mai magani da hannu, sai ta ga ya miƙo hannunsa ya ansa. Ta ce sha magani. Ta ga ya buɗe bakinsa ya sha magani. Daga nan sai kallo ya koma sama.
Sarauniya Milan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Sayyara babu abin da yake ranta a wannan lokacin face farin ciki. Fairuz kallonta kawai yake. Sayyara tana kallon Fairuz, take sai hawaye ya fara zubo mata. Ta ga wani abin al'ajabi, kuma dukkanin mutanen da suke wannan gurin sun ga abin al'ajabi. Babu wanda ya yi ƙoƙarin ya ba da wannan magani, amma ya ci tara abin bai yiwu ba, sai dai kuma gashi ita ta ɗauki maganin ta bashi kuma ya ansa ya sha. Tun daga wannan lokacin tabbas Sayyara ta san akwai abin da yake tsakaninta da shi.
Fairuz ɗan Abadi, ɗan Libyana, jikan Buba, ɗan ƙasar Bulama ne.
Bacin ya gama shan wannan magani, Sayyara ta miƙe tsaye, hawa yake zuba daga idanta. Sarkin magani ya ce, ina son za mu yi magana da ke.
Sai kin fita kin koma fada. Sa'an nan sai ki turo a kira ni, ni kuma zan zo zan gaya miki dukkanin abin da na fuskanta a game tsakaninki da wannan yaron a bisa hangena da kuma hasashena. Sayyara na jin wannan maganar ta ƙara shiga wani alhini da wani tunani na daban. Kashe gari bayan Sayyara ta koma gida, ta sa aka kirawo sarkin magani ya zo. Sarkin magani ya zauna a kusa da ita, ya mata tambayoyi kamar haka cewa, wannan yaron a ina aka tsince shi? Sa'an nan kuma shin kin san mahaifin wannan yaron? Sannan kuma ɗan wace ƙasa ne? Sannan kuma menene cikamakin burinki na ɗauko wannan yaron ga taimakonsa? Sayyara ta ce,
Sarkin magani, tun da nake a duniya ban taɓa haɗuwa da ɗan adam wanda na ji ya shiga raina kuma ina ƙaunarsa sama da wannan ba. Yanzu ba zan iya ce ma ga ƙasarsu ba, ba zan iya ce ma ga dalilin da ya sa muka gan shi a wannan gurin ba, kuma wasu cikamakon muradai da suke cikin zuciyata ba wani abu ba ne face in taimake shi. Kawai na ga yana da buƙatar taimakon ne.
Sarkin magani ya ce, hakika wannan taimakon naki ina tunanin zai iya zama alkhairi zuwa gaba, tunda akwai abubuwa ɓoyayyu da suke tsakanin wannan yaron da kuma ke. Sai dai fatan da nake miki shine kula da shi ta kowane ɓangare ba tare da kowa ya gan shi a wannan ƙasa ko kuma sarki ya samu labari ba, saboda ba na son a yi tafka baya tana warwarewa. Bayan yaro ya gama samun lafiya ya fito, sarki ya samu labarin ganin shi ko labarinsa zai sa a kashe shi ne. Shi ya sa ina mai baki shawara da a tsaya a yi zurfin tunani gurin kula da shi. Ni kuma zan ci gaba da mai magani iya bakin ƙoƙarina har ya samu sauƙi. Sayyara ta ji daɗin maganganun da sarkin magani ya gaya mata, haka ta tashi ta ƙara ɗaura dantse gurin kula da Fairuz.
Fairuz ɗan Abadi, ɗan Libiyana, jikan Buba, ɗan ƙasar Bulamale.
A wannan lokacin Sayyara ba ta wuce shekara 14 a duniya ba, Fairuz ya kai kimanin shekara 16. Wata rana ba za na taɓa mantawa ba, Fairuz yana kwance lokaci ɗaya sai ya ji wani abu ya shiga cikin jikinsa tun daga tsakiyar kansa har tafin ƙafarsa. Lokaci ɗaya Fairuz ya tashi ga taban yanka a wuyansa bai gama ɓarewa ba. Ya tsaya yana kallon ikon Allah. Baiwa na cikin ɗaya ɗakin ta ji alamar motsi sai ta fito. Tana fitowa ta ga mutum a tsaye. Mai za ta yi banda farin ciki? Ta kama hannunsa ta ce zauna. Haka ya zauna. Zamansa ke da wuya baiwa ta fita a guje tana sauri, ba ta tsaya ko ina ba sai a fada. Tana zuwa ta kirawo Sayyara, ta gaya mata duk abubuwan da suka faru. Haka Sayyara babu takalma a kafanta, haka ta taso bata tsaya a ko ina ba sai a ɗakin baiwa. Shigar take da wuya suka ga Fairuz ya ƙara tashi, yana kallon hagu yana kallon dama. Sayyara ta ce,
Ina yi ma fatan alkhairi, kuma sannan ya jikin naka, da fatan ka samu sauƙi. To lallai ina taya ka da farin ciki. Yanzu me kake da buƙatar a kawo ma wanda za ka ci?
Fairuz ya yi shiru baya cewa komai. Fairuz baya iya magana saboda ya riga ya manta da dukkanin wani abu da yake faɗin duniya. Babu abin da Fairuz yake tunawa a duniya face Raza, baiwa, sarkin magani sai kuma Sayyara, saboda su kaɗai yake gani. Ya manta daga wace ƙasa yake, ya manta sunan mahaifinsa ko kakansa ko mahaifiyarsa ko wata 'yar uwarsa. Fairuz tunaninsa ya riga ya juye, ya manta da komai a duniya. Sa'an nan kuma yankan da aka yi mai a wuyansa yakan hana shi yin magana.
Da ya yi ƙoƙarin zai magana, sai dai ina da alaman magana ta fito, amma ba za ka taɓa gane abin da yake faɗa ba, kuma ba za ka taɓa jin abin da yake faɗa ba. Haka sarkin magani ya ci gaba da ƙoƙari a kan Fairuz kwana da kwanaki har wuyansa ya warke. Haka Fairuz suke zama da Sayyara idan ta zo a kodayaushe gidan baiwa. Su yi ta wasa suna dariya, sai dai Fairuz yana jin duk abin da ake faɗa, amma baya iya buɗe baki ya mayar da dukkanin wani abu da ya ji an faɗa. Sakamakon yankan da aka mai a wuyansa ya riga ya sarƙe maƙogwaronsa. Wata rana ba za na taɓa mantawa ba, bayan Sayyara tana gida bata fito ba, baiwa tana ɗaya ɗakinta. Fairuz yana leƙowa waje ya ga gari babu kowa, ya juya baya sai ya ga alamun daji.
Sarauniya Binan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Fairuz ɗan Abadi, ɗan Libiyana, jikan Buba, ɗan ƙasar Bulamale.
Fairuz ɗan Abadi jikan Buba ɗan Libya ɗan ƙasar Bulawa. Allah sarki. Bayan Fairuz ya duba bayan ɗakin nan sai ya ga daji ne fetal, babu alamar mutum, babu alamar gida. Haka ya shiga wannan dajin yana tafiya, ya karya wani itace yana tafiya yana wasa shi kaɗai, yana tafiya a cikin dokar daji. Ya yi nisa wanda ya kai kimanin kilomita 2 tsakaninsa da ɗakin baiwa. Akwai wani boka da ake kiransa da Ƙurungus. Ƙurungus ya je ya ɗebo magunguna, ya dawo yana tafiya a cikin dajin nan. Sai ya hangi alamun yaro yana wasa yana ƙarasowa wannan gurin, ya ce, "Kai yaro," ya ce, "zo nan gurin." Ya ce, "Me kake yi a wannan waje?" Ya ce, "Tabbas wannan waje yana da matuƙar hatsari. Idan baka bar wannan guri ba to sunanka gawa. Akwai namun dajin da suke kai kawo a wannan wajen, sa'an nan akwai mutanen Sarki Rubaida wanda suke yawo da dawakai. A duk lokacin da suka ga ɗan adam wanda ya kasance baƙo ga wannan duniya, sukan binne shi da ransa ko kuma su kashe shi. Wannan doka ce ta Sarki Rubaida. Na yi ƙoƙarin ba da shawara, na yi ƙoƙarin turjiya a kan kawo gaskiya da al'amuran da suka kamata, amma daga ƙarshe Sarki Rubaida haka ya sa aka fatattake ni daga cikin wannan ƙasa. Shi ne dalilin da na dawo cikin wannan daji nake rayuwa. To ina guje ma hatsarin da za ka game da su ga waɗannan mutane, shi ya sa ka ji ina mai furta ma wannan magana. Dalilin da ya sa ku ka gani nan ba ƙaramin hatsabibi ba ne, dukkanin wani hatsabibanci wanda ake a duniya babu wanda ban iya ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Sarki Rubaida ya sa aka fatattake ni daga wannan ƙasa, saboda tunaninsa zan iya hamɓarar da gwamnatinsa in hau kan kujera. Ni kuma ba nan ne a gabana ba, ni aikin magunguna na da tsafe-tsafe da jefe-jefe na ya fi min. Saboda haka ina so ka gaya min ɗan wace ƙasa ne kai, kuma menene ya kawo ka wannan waje? Ba don komai ba saboda in taimaka ma. Idan kuma ba ka da buƙatar taimako sai in ƙyale ka." Bayan boka Ƙurunƙus ya riga ya gama wannan bayani, ya ji Fairuz bai buɗe baki ya magana ba, kawai ya bi shi da kallo. Ya ƙara tsayawa ya ɗauki hannunsa ya dafa a kafaɗar Fairuz, ya ƙara maimaita mai wannan maganganu. Ya ji Fairuz bai magana ba. Sai ya kalli alamun wuyan Fairuz ya ga tabbas wannan tabo ne wanda aka yi shi na alamun yanka, amma kuma ya warke. Saboda Ƙurunƙus hatsabibi ne, tunaninsa ya kawo cewa tabbas wannan rauni yana da alaƙar rashin maganar wannan yaro. Ya ce, "To bari in gaya ma, ina so ka biyo ni mu je ka ga inda bukkata take.
Sai in baka wani ɗan abu ka ci, tunda na kalli alamun kamar kana jin yunwa. Yana juyawa yana tafiya, Fairuz ya bi shi a baya. Ba su tsaya a ko'ina ba sai da suka je bukkar Boka Ƙurunƙus. Suna shiga bukkar Boka Ƙurunƙus, ya ɗauko wani abu mai kama da 'ya'yan itatuwa ya ba wa Fairuz. Fairuz ya ansa ya ci. Ya ƙara ba shi, Fairuz ya ansa ya ci. Bayan 'yan mintuna Fairuz ya tashi ya nuna alamun tafiya zai yi. Boka Ƙurunƙus ya nuna mai alamar ya sauka lafiya. Haka Fairuz ya ɗauko hanya yana tafiya yana tafiya. Kafin ya ƙaraso ɗakin baiwa, baiwa ta fito, hankalinta ya yi dubu ya tashi. Ta duba ba ta ga mutum ba. Ta duba cikin ƙasar, ta yi yawo ko'ina ba ta gan shi ba. Haka ta ɗan shigo gefe-gefen jejin, ba ta gan shi ba. Ta koma cikin ɗaki, babu abin da take banda kuka, saboda ta san cewar ta aikata laifin da babu wani wanda zai ƙwace ta face abin da suke bautawa. Sai ta yanke shawarar bar ta zauna, idan Sayyara ta shigo ta gaya mata dukkanin abin da yake faruwa. Bayan gama wannan ɗan tunanin nata ba da lokaci ƙalilan ba, sai ga Fairuz ya shigo da sanda yana wulwulawa. Tana ganin sa hankalinta ya kwanta, ta yi farin ciki. Sa'an nan ta ja shi cikin ɗaki ta gaya mai cewar,
Ka daina fita, kana fita za a kashe ka, kuma ba mu yi da kai za ka je ko ina ba, ba na son ka ja mun fitina.
Sarauniya Minan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Fairuz ɗan Abadi, ɗan Libyana, jikan Buba, ɗan ƙasar Bulamale, ɗan ƙasar Bulamale.